Yanzu ka ɗauka ko wani abu da mutane suke ada, sai mutane suke ɗaukar shi kamar wani aiki ne wanda kamar bai da lada, shi kuma yana da lada. A da a gidaje za ka zo ka isko har ma aka ɗauki wani wata karin magana ake faɗa, albarkacin kaza a haƙadan gare kan shan ruwa ko? To akwai waɗanda za ka isko su, mutum zai sai kasko ko wani kwano a gidan shi zai aje ya zuba ruwa, ƙadangare zai zo ya sha, tsuntsu zai zo ya sha. Wannan ƙadangare da zai sha, tsuntsun nan da zai zo sha, Allah kaɗai san adadin su, kuma Allah kaɗai san ladan da zai baka. Wallahi a ƙasashen Larabawa akwai mutanen daban da wai magana su tona rijiya ko su yi famfo ko na makamancin haka, mutum zai je daji ya tona furash. Aikin wannan furash din shine kawai idan akwai inda dabbobi za su zo su sha ruwa, namun daji, barewa, zaki, menene, su zo su sha, ba wai na mutum ba, na an wuce wannan, wa'ancan ma idan sun sha Allah zai ba da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu da yake da hanta danya, idan ka taimake shi sai Allah ta'ala ya rubuta ma lada. Kada ka rena aikin alheri.